Cikin wannan yammaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Allah kamar da aka saba a kowace rana a cikin wannan wata mai alfarma. Yau muna takwas ko? Muna 9 ga watan Ramadan, shekarar hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan uku na shekara ta 2025 na miladiya. Wannan karatu kai tsaye yana kasancewa ne a wannan masallaci na ɗan Galadima, ban ƙasar Gulumbe da ke nan Badariya a garin birnin Kebbi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala shi mana jagoranci, shi wafaƙa mu, shi ba mu ikon faɗin abin da a daidai. Kamin mu soma tsokaci karatu, ina son in shaida ma 'yan uwa cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala da ƙaddarawarsa ya arzitar da mu, ya albarkace mu da halartowa wa'insu baƙi na musamman a gare mu, baƙi masu daraja, masu muhimmanci a wajenmu, shine baƙin gidan talabijin da ake ce Salsabil, wanda Sheikh Aminu Daurawa yake jagoranta, kuma wakilinsu a wannan jiha shine Sheikh Adamu Attahiru, wanda aka fi sani da ɗan agaji. Tare da kuma Salsabil akwai kuma S Radio, wadda ita ma take da abin ganta, wato tasharta ko kuma ofishinta a Kalgo, a garin Kalgo. Malam, yan uwa da suka halarto mu ne muku barka da zuwa. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya jagoranci wafaka ya sa a cikin mizanin hasanat. Idan ba a manta ba, jiya mun yi karatu a ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qalat al yahudu, ina ganin ana buƙata a karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
A jiya wayannan ayoyi guda biyu su ne muka karanta, illa dai ba mu kai ƙarshen su ba. Mun gama bayanai akan aya ta farko, muka shiga ta biyu, lokaci ya mana halinsa. Wannan ayoyi su ne da Allah subhanahu wataala ke cewa wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay. Wato Yahudawa suka ce, wato suna cewa nasara, wato kiristoci, ba sa bisa komai na addini, wato ba bisa komai suke na addini ba. Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Su kuma nasara su ma suka ce Yahuda ba sa akan komai na addini. Wa hum yatluna al-kitab, alhali kowannen su yana karanta littafin Allah subhanahu wataala. Wato Yahuda suna karanta at-taura, sun karanta cikin at-taura, sun san matsayin abin da a matsayin annabin da nasara suke biya, ko kuma ya zo da addinin da nasara suke yi. Kamar yadda su ma nasara suna karanta littafin Allah, shine littafin su na Injila, kuma sun san matsayin Annabi Musa alaihi salam da abin da ya zo da shi na at-taura. Shi yasa Allah ya ce wahum yatluna al-kitab, alhali kowannen su yana karanta littafi. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Allah ya ce kamar dai haka yadda suka faɗa, haka nan waɗanda ya kasance ba su da sani, ba su da ilimi, Su ma suka faɗi kwatankwacin zancen su. Allahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah subhanahu wataala zai hukunci a tsakanin su ranar alkiyama game da abin da suka kasance suna cikin sa na saɓani. Wa man azlama mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Allah ya ce wato babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya hana wato a ambaci sunan Allah subhanahu wataala ko kuma a rinka kiran sunan Allah subhanahu wataala a cikin masallatansa. Wasu a fi kharabiya, sannan yayi bayan hana a ambaci sunayen Allah a cikin masallatan Allah, sannan kuma yayi ƙoƙari wajen ruguza wayannan masallatai. Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Wayannan baya kamata gare su shiga wayannan masallatai ɗakin Allah face suna masu halin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, sannan suna da wani wulakanci a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma ranar alkiyama suna da wata azaba mai raɗaɗi wadda ta tabbata a gare su. Wayannan su ne ayoyin da muka yi maganganu, illa dai ba mu ila kammalawa ba. Idan za a tunawa, mun fara tsokacin mu game da bayani akan wannan ayar wa qalat al yahud wan nasara wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay, cewa babu shakka an samu nan jinsin mutane guda uku ko kuma masu addinai guda uku wanda ya zamanta cewa kowannen su yana da nashi abin da yake rayawa. Su Yahudawa suna cewa me? Suna cewa lallai Nasara ba su bisa komai na addini, tare da cewa suna karantawa ko kuma sun karanta a cikin littafin suna at-Taura wanda Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi cewa me? Wato tabbatar da gaskiya da annabta ta Annabi Isa alaihi salam. Amma duk da haka suka yi inkarin addinin wato Nasara, kamar wanda su ma Nasara suka yi me? Suka yi inkarin addinin Yahudawa. Addinin da Yahudawa suka bisa gare shi ne addinin Musa alaihi salam, tare da cewa suna karantawa a cikin littafin su da Injila, suna karantawa ba su gushe ba, kuma suna karanta game da gaskiyar annabin da Allah subhanahu wataala ya aiko ma su Nasara, wanda ya zo da wannan littafi na al-Injil, shine Annabi Isa alaihi salam. Duka sun gani a cikin littafin At-Taura su Yahuda, amma suka yi inkari, kamar da su ma Nasara sun gani a cikin Injila, su ma suka yi inkarin Yahudawa. Wannan su ne jinsi guda biyu. Jinsi na uku su ne me? Wanda kamar muka ambaci cewa malamai sun ƙari juna ilimi, su ne da Allah subhanahu wataala ke cewa kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kamar yadda Yahudu da Nasara suka faɗa, kowannen su ya jefe wani akan cewa bai bisa kowane addini, to su ma waɗanda suka kasance ba su da ilimi. Waɗanda ba su da ilimi a nan mun faɗi cewa malamai sun ƙari juna ilimi. Akwai malamai su ne jamhurul malamai daga cikin mufassirun sun tafi akan cewa ne wa'annan kazalika qala alladhina la ya'lamun su ne wa'anda suka kasance ne suka ce mushrikai, mushrikan Larabawa su ake nufi da alladhina la ya'lamuna a nan. Su ma sun faɗi zance irin zancen da Yahuda suka faɗa, kamar irin zancen da Nasara suka faɗa cewa me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabbai ba sa bisa kowane addini. Wannan shine abin da wato kafiran Makka ko kuma mushrikai na Makka suka ambata game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga sun faɗi daidai kwatankwacin abin da Yahuda suka faɗa ma Nasara, kamar yadda sun faɗi daidai kwatankwacin abin da Nasara suka faɗa ma mai suka faɗa ma Yahudu. Da su ma sun faɗi irin wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ra'ayin jamhurul malamai kenan. Wayansu malamai su kuma sun tafi akan cewa a'a, ba mushrikan Makka ake nufi, ma'ana ba mushrikan Qurayshawa ake nufi a nan a matsayin kazalika qala allazina la ya'lamuna ba. Abinda ake nufi a nan shine wayansu mutane ne wayanda suka zo gabanin zo Yahuda da Nasara, wayanda aka saukan ma wato At-Taura da Injila, wasu mutane ne gabanin su. Wayannan mutane shine suke cewa su ne mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, da mutanen Annabi Salih, da mutanen Annabi Shu'aib, da kuma Adawa da Samudawa. Suka ce wayannan mutane su ne Allah ke nufi a nan cewa ne kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Wannan shine abin da muka ambata idan za a tuna daga cikin maganganun da malamai suka yi ƙarƙashin wannan. Mun yi magana akan cewa a cikin wannan ayar da Allah ya ce wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Mun faɗi cewa babu shakka a nan akwai abin da ya shafi nau'i na zargi wanda Allah subhanahu wataala ya fuskantar zuwa ga su Yahudawa da Nasara ga wannan zancen da suke faɗa. Kowannen su yana jifar wani akan wannan. Allah subhanahu wataala a nan akwai abin da ya jefar na zargi zuwa gare shi, inda Allah subhanahu wataala ke cewa me wahum yatluna alkitab, suna zargin juna, wanga ya karyata wannan, wannan kuma ya karyata wannan, alhali kuma suna karanta littafi. Suna karanta littafi a nan shine kowannen su ya san abin da a gaskiya cikin abin da ya karanta na littafinsa.
Yahudawa a cikin abin da suka karanta na At-Taura sun san abin da a gaskiya game da gaskiya Annabi Isa alaihi salam. Nasara a cikin littafin su na Injila suka karanta sun san abin da a gaskiya game da Annabi Isa alaihi salam, cewa Annabi Isa alaihi salam manzon Allah ne. Allah ya aiko shi littafi, kuma littafi mai tsarki shine mai al-Injil. Wannan shine abin da Allah ke nufi cewa me wahum yatluna al-kitab. Kun ga a nan akwai nau'i na zargi. Da wannan ne muka ce a nan zargi kashi biyu ne. Akwai abin da ake ce ma nan tawbih ya zo qarara sarih bayyane, akwai kuma wato tawbih wanda ya zo a matsayin ne wato aman kamar tarafin khafi, wani ɓangare kamar boyayyen zargi haka wanda bai bayyana qarara ba, kamar wanda Allah ya fito da zargin sa qarara ga Yahudawa nan da Nasarar cewa mai wahum yatluna alkitab, alhali su suna karanta littafi. Saboda me aka ce alhali su suna karanta littafi? Saboda dukkanin wanda ya kasance ya aikata laifi, duk mutumin da ya zama cewa ya aikata laifi, to idan abin nan ana itibari ne a matsayin laifi ka aikata kuma ka san laifi ne ka aikata, to yana da bambanci ga wanda ya aikata laifi wato bisa ga bai da ilimi ya aikata laifin nan. Duk da shari'a za ta zarge shi akan ya aikata laifi, abin zargi ne, ba ana nufin abin da ya yi ba daidai ne, a an zarge shi ya aikata laifi. To amma wanda ya karanta abu ya sani, to abin nashi ya fi muni bisa ga wanda bai sani ba. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya ce wahum yatluna alkitab, alhali su suna karanta littafi, kowanne su yana karanta wannan littafi. Zaka sai Allah ya zarge su akan me? Akan kasancewar sun kasance sun san abin da suka faɗa, sun karanta a cikin attaura, kuma su kansu nasara sun karanta a cikin me? A cikin littafin su na al-injil. Don haka Allah subhanahu wataala ya yi musu zargi a nan da ya ce wahum yatluna alkitab, ai bi ma'ana abin da suke faɗa Allah subhanahu wataala na nufin cewa wato sun yi ƙarya ne da gangan, da ƙirƙira ƙarya, alhali kuma kowane su yana zargin wani. Don haka nan sai Allah ya zarge su akan wannan, kuma sannan su kasance suna da saɓani da junansu, sun kasa jituwa, sun kasa wato haɗuwa wuri ɗaya su bauta ma Allah abin bauta shi kaɗai, sai suka yi ne suka rarraba, suka samu saɓani ta hanyar kowa yana zargin wani. Wannan shine tawbih wanda Allah ya musu. Alhali kuma akwai su ma al'umman manzo Allah sallam a cikin wannan ayar lokaci ɗaya, kamar mai ambata tarafin khafi, zargi ne wanda ɓoyayye bai fito sarih kamar wanda wannan na Yahuda da Nasara ya fito ba. Shine zargin al'umman musulmai game da me? Game da rabuwar kai. Kamar Allah subhanahu wataala na gargaɗin su akan cewa ne kar su rarraba, kar su zama ta cewa su kasance sun kasance kamar Yahudawa kan suna rarrabe. Kuma mun san cewa wannan ayar akwai dalilai da ke karfar da ita da su karara a cikin Alkur'ani, kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa mai wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ko da kuma Allah yake inda Allah ke cewa mai innal ladhina faraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Duka waɗannan ayoyi ne waɗanda Allah subhanahu wataala ke karfar da wannan zance na zargin al'umman manzo Allah sallam cewa wato su nisanci wato yin saɓani a tsakanin junansu da rabuwar kai, kamar yadda Yahuda da Nasara su kasance tsakaninsu sun samu rabuwar kai, sun kasa haɗa kansu har ya zamanta cewa ne kowane suna zargin wani. To kar musulmai su kasance akan wannan. Da wayansu ayoyi da ba wa'in gaba, kamar da Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula as-subula ko fatafarraqa bikum, haka ne ko fatafarraqa bikum an sabili. Duka waɗannan dalilai ne da ke da wasu hadisai wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da me? Game da zargi na yin rabuwa ko kuma rashin haɗuwar kai na al'ummar musulmai. Haka wannan yana nuna cewa haɗin kan musulmai yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana kawo ci gaba a rayuwa kamar da muka ishara. Mun yi magana akan cewa Yahudawa sun kasance sun yadda da al-Khaliq, cewa Allah shine mahalicci, sun yadda da wannan. Sannan sun yadda da wayansu daga cikin sunayen Allah da kuma wasu daga cikin siffofin Allah subhanahu wataala. To amma duk da haka a nan Allah subhanahu wataala ya ce mai wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Wato Yahuda suka ce nasara ba su akan komai, kamar da su ma nasara suka ce Yahuda ba su akan komai. Kun ga a nan kowa ya zargi wani, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan. To amma tare da cewa lokaci guda suna ne sun yadda da al-Khaliq, sannan kuma sun yarda da wasu sashe na sunayen Allah da kuma sifofinsa. To amma duk da haka aka sifanta su akan cewa mai laisu ala shay. Wannan ya kasance ne saboda me? Saboda kasancewar abin da Allah ke nufi a nan shine ai cewa laisu ala shay'in yu'taddu bihi, ma'ana a nan ba sa bisa ga wani abu wanda ake lura da shi ko ake dogara da shi. Saboda ne? Saboda game da abin da ya shafi gazgata annabawan Allah subhanahu wataala, to nan ne suka samu matsala, saboda sun yi imani da wani sashe Amma suka kafirce ma me? Suka kafirce ma sashi. Haka tunda ba su yarda da annabta ta da manzanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, shi yasa wannan zargi ya biyo baya, kuma aka ce musu, aka tabbata musu cewa lallai ba su akan komai, tare da duk da sun ambaci wani abu da suke cewa lallai sun yarda da Al-Khaliq da kuma wa'yansu sifofi na Allah da sunayensa. Amma duk da haka aka yi musu inkari akan wannan, akan ba a dogara da wannan magana da su, ma'ana ba itibarin ta a matsayin imani, don haka ba su yi imani ba. Don haka wannan yana nuna cewa kamar da Allah yake cewa innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfur bi ba'd. Kun ga wannan abin da suka faɗa kenan, sai aka ki tabbata musu da wannan imani. Bayan mun wannan, sannan muka shiga a zancen da Allah subhanahu wataala ke cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha, cewa babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya kasance ya hana mutane wato na su rinka ambaton Allah subhanahu wataala a cikin masallatansa. Nan kun ga Allah subhanahu wataala a nan ya ce babu wanda ya fi me, babu wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya hana mutane su rinka ambaton Allah a cikin masallatan Allah, domin masallatan Allah kamar za mu ji wuraren ambaton Allah ne. To wanda duk ya hana mutane su ambaci Allah a cikin masallatansa, to duk wanda ya wannan shi yafi komi, shi yafi kowa zalunci. Idan mutane ne su suka fi kowa zalunci. Anan mun yi magana akan cewa wa man azlamu a nan mimman mana masajidallah, malamai sun ƙari juna ilimi game da wannan zamiri yana koma ne zuwa gaba. Nan ne muka ce malamai sun ƙari juna ilimi akan cewa wa'insu malamai suka ce zamirin akan cewa wa'annan da suka hana kenan a rinka ambaton Allah a cikin masallatan Allah, bisa ga ra'ayin wa'insu malamai ba wa'insu ba ne illa mutane ne wa'anda an nasara kiristoci, su ne suka yi ne suka hana a rinka ambaton Allah a cikin masallatayensa. Ina ma'anar wannan? Ma'ana kenan dukkanin abin da za a yi na a ce a bauta ma Allah subhanahu wata'ala, to suna ƙoƙari su hana wannan. In ma wannan hani ya zamanta cewa sun hana a shiga masallacin, ko kuma sun yi ne, ko kuma sun ɗauki matakan da zai hana a kai ga masallacin, duka wannan, ko kuma ana yin an shigo masallacin tarotsa mutane, duk wannan yana ya ɗauka. Don haka nasara wasu malamai suka ce su ne waɗanda suka hana wato a riƙa ambaton Allah a cikin masallatan Allah subhanahu wata'ala, kamar wada muka ambata. Kuma wannan ra'ayi kamar wannan ambata ra'ayi ne daga cikin ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman tafsiri kuma jagoran malaman tafsiri na duniyar musulunci, shine Ibn Jarir Tabari, ya tafi akan wannan ra'ayi cewa ne cewa nasara ake nufi a nan, cewa wa man azlama mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu, ana nufin nasara. Akwai daga cikin waɗansu malamai su kuma waɗanda suka tafi akan cewa me, waɗanda suka tafi akan cewa ba nasara ake nufi ba, mushrikai ake nufi, wato mushrikan Qurayshawa, mushrikan Makka, su ne suka yi me, su ne waɗanda ya kasance suna hana mutane su rinƙa ambaton Allah a cikin me, a cikin masallatan Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya gudana da yadda suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman umarata Hudaybiya bayan shekara 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shigo suka hana shi, ko suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da wannan wasu malamai suke cewa wannan shi ake nufi, ma'ana saboda su suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka sanya shamaki ko shinge tsakani ne zuwa wajen ɗakin Allah subhanahu wataala, wato Masjidil Haram, Ka'aba kenan. Wannan shine abin da ya faru shekara ta 6 bayan hijirar manzo Allah sallallahu suka yi wannan a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi umara lokacin Hudaybiya. Kamar wada za mu ga kuma sun yi yunkuri na hana manzo Allah sallallahu ya kai ga wannan Ka'aba din. Shi yasa sai malamai kamar irin su Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala da irin su Ibn Ashur suka tafi akan cewa a nan wannan ayar da Allah ke cewa wa man mana'a wa man azlama mimman mana'a masajid Allah, ana babu wanda mafi zalunci kamar wanda ya hana wato mutane su yi mai su riƙa ambaton Allah a cikin ɗakin Allah. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da Ibn Ashur suka ce ai nan wasu su ake nufi waɗannan mushrikai din, mushrikai na Makka, saboda su ne suka kange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga idan muka ɗauki wannan akan cewa mushrikai ake nufi bisa ga ra'ayin su Ibn Kathir, kenan wannan cewar da Allah ya wasa fi kharabiha, kenan wannan yana koma zuwa ga me? Wannan yana koma cewa wasa fi kharabiha a nan kenan kharabiha a nan yana kasancewa kenan ma'anawi ba hissi ba, domin kharab ma'ana ruguza masallaci ko roshe masallaci yana iya ɗaukar abubuwa guda biyu, yana iya kasancewa ma'anawi kuma yana iya ɗaukar mai hissi. Idan aka ce hissi shine wanda aka zo aka rosa masallaci da ƙarfi aka rosa shi, ko ba haka ba? In aka ce kuma ma'anawi Kenan yana ɗaukar cewa ba zuwa aka yi amfani da hannu aka rusa masallaci ba, illa dai ne illa an yi ƙoƙarin kange wanda yake son ya zo ya ambaci Allah a cikin, ya ambaci sunayen Allah a cikin wannan masallaci, an yi ƙoƙarin kange shi, an hana shi. To wannan shine a kharabul masjid a nan. Haka da wannan muke cewa idan an ɗauki fassara wadda su Ibn Kasir suka tafi akai cewa ne cewa abin da ake nufi a nan ana nufin cewa mushrikan Makka, to kenan nan da Allah ya ce wasu afi kharabiha, kenan abin da ake nufi nan kharabul masjid a nan al-ma'nawi, ba hissi ba, ba wanda ake gani ba, an gane ko, wanda za a zo da hannu ka ɗauki kila guduma ko hauya ko wani Masari ka sare masallaci ka roshe shi, ko kai amfani da wani ƙarfi ko na mota ne ko na mai a ruguza masallaci, ba shi ake nufi a nan bisa ga wannan ra'ayi. Idan kuma ka ɗauki cewa mun ɗauki ra'ayin su Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala a matsayin cewa abin da ake nufi nasara, to a nan yana ɗaukar me? Yana ɗaukar kenan zai ɗauki wasu fi kharabiha a matsayin kenan kharabul masjid ana, kharabul masjid ana alhissi, alhissi ma'ana na bayyane, na zahiri. Saboda me? Saboda kamar abin da ya faru ga su Bukta Nasar, Bukta Nasar yayin da suka yi me? Yayin da suka yi yunkuri suka ruguza wato Baitul Maqdis, wannan masallaci da Palestine. Muna fata Allah ya mai da shi ga hannun musulmai. Wannan yana ɗaukar wannan saboda su Bukta Nasar tare da taimakon Nasara suka haɗa kai suka yi wannan kai tsaye suka ruguza, ba wai kamar sun hana ne kawai, a sun amfani da hannunsu da ƙarfin suka ruguza wannan masallacin. Don haka wannan yana ya ɗaukar wannan ƙauli na biyu kenan. Akwai daga cikin malamai wanda su kuma suka tafi akan cewa abin da ake nufi nan al-yahud, Yahuda ake nufi. Domin me? Domin idan aka dibi sayakin ayoyin da ake ta karantawa duka, za mu ga cewa yana tsarin karatun yana tafiya ne da me? Ambato na Yahudawa. Don haka shi yasa Imam Razi shi ya tafi akan cewa a nan babu wanda ake nufi a nan cewa wa man azlama mimman mana'a masajidallah, wanda ake nufi cewa sun hana mutane su rinka ambaton Allah a cikin masallatan Allah, ma'ana a cikin ɗakunan Allah, yake cewa Yahuda ake nufi. Saboda me? Saboda lura da sayakin ayar, ko kuma in ce sayakin ayoyi din, yadda aka jero ayoyin suna ta tafiya, wannan nabi ma wannan, wannan nabi ma wannan, kuma ana ambaton Yahuda a ciki, shi sai tafi akan cewa Yahuda. Kuma babu shakka Imam Razi shi ya rinjayar da wannan. Ina fatan mun fahimci wannan. Ala ayi hal, wayansu malamai su kuma suke ganin cewa me? Suna ganin cewa a'a, wannan maganu din duka da Allah ya ce waman azlama mimman mana masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, a nan suna ganin cewa dukkanin waɗannan suna iya shiga a ciki. Ma'ana duk wani wanda zai amfani da dama ta ko da ƙarfi nai ya kange mutane zuwa ga ɗakin Allah, ko suna bauta ma Allah ya zo ya tarwatsa su, ko ya amfani da wata dama dai na hana mutane isa ga ɗakin Allah, ko yayin da suka isa ya tarwatsar da su, ko waye shi, tun daga farkon wayancan lokaci, sawa'un kamin zuwar mutanen annabi Hud alaihi salam, abin annabi Musa alaihi salam, wanda aka sauka ma a Taura su ne Yahud, kamin zuwan su ko kamin Nasara. Wato in muka ɗauki wannan cewa kamin su, sai mu koma zuwa ga kenan mutanen annabi Nuhu alaihi salam da mutanen annabi Shu'aib da mutanen annabi Salih, kamar wanda wa'insu malamai suka ambata akan game da me, game da fassarar cewa kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Kenan in muka ɗauki wannan, to ko da tun daga wannan lokacin ne, ko lokacin annabi Musa alaihi salam din ne a matsayin Yahudawa da suka aka saukan ma a Taura, ko waɗanda suka zo su ne kamar abin masu Injila, su ne kamar Nasara, ko waɗanda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mushrikan Makka, ko yanzu halin da muke ciki yanzu, tun daga wancan lokaci har ila kiyamisa, duk wanda ya wannan aikin na ƙoƙarin hana mutane zuwa ga ɗakin Allah ko tarwatsa masallaci, ruguza shi, sawa'un ya kasance ma'anawi ne ko hissi, to ya shiga cikin wannan, daga cikin waɗanda sun ka hana wato a rinka ambaton sunan Allah a cikin masallatayensa. Wannan shine abin da waɗansu malamai suka ambata. Kuma in za a tuna a jiya mun faɗi cewa wallahu ta'ala alam, wala Allah in muka ɗauki wannan ma'anar za ta fi zama, za ta fi yalwa, za ta fi gamewa. Kuma ɗaukar wannan ma'anar ya fi dacewa, lura da me, lura da kowane daga cikin wannan aka ɗauka yana iya shiga a ciki. Don haka tun da kowane na iya shiga a cikin ma'ana wadda ta fi gamewa, to ɗaukar ma'ana wadda ta fi gamewa ya fi zama daidai. Kamar muka ce sai zamanto an yi jami'i, ma'ana an haɗa dukkanin zantuka ɗin, sai zamanto cewa bisa ƙa'idar cewa aljam'u aula, ma'ana yin jam'i a ɗauki kowace magana ta shiga a ciki, domin yana yiwuwa ta shiga ciki, tana da huska, duk wanda aka ɗauka tana da huska in aka sanya ta a ciki. To ɗaukar maganganun akan haka ya fi zama daidai. Sannan lura da cewa ba a kula da sanadiyar saukar aya, a'a ana kula ne menene lafazin aya yake magana akai. Tunda lafazin yana gamewa, to a ɗauke shi akan haka nan ya fi zama bisa ga a koma zuwa ga menene asalin sanadiyar saukarsa. Da wannan kuma muka yi tsokaci akan cewa a nan sai Allah subhanahu wataala ya jingina cewa me ya jingina masajidullah, sai Allah subhanahu wataala ya jingina masallaci gare shi shi kadai ba ga wani ba, ya ce masallatayen Allah. Ashe wannan ya nuna cewa akwai wani abu da ke ba mu dama mu fahimci cewa akwai nau'i na girmamawa da mutuntawa ga masallaci. Shi yasa Allah ya nan ya ce masjidullah, a nan an yi idafa tashrif, wato idafa ta girmamawa ta daraja. Wannan ya nuna cewa babu shakka masallaci yana da matsayi a cikin shari'ar musulunci. Kamar wanda muka sani, masallaci idan aka ce masallaci shine ɗakin Allah subhanahu wataala, wanda ya zama cewa ɗakin Allah subhanahu wataala a bisa doron ƙasa. Idan aka ce ɗakin Allah a bisa doron ƙasa shine masallaci. Shi a matsayin masallaci wani ɗaki ne ɗakin Allah subhanahu wataala bisa ga doron ƙasa. Allah subhanahu wataala bisa ga doron ƙasa bai da wani ɗaki wanda ba masallaci ba, shine ɗakin Allah subhanahu wataala. Kuma za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wannan masallaci gare shi shi kaɗai, bai jingina shi ga kowa ba. Zaka shi yasa Allah ya ce masjidullahi ko kuma masajidullahi. Zaka wannan masallaci ɗaki ne na Allah subhanahu wataala bisa doron ƙasa, kuma Allah subhanahu wataala ya keɓantar da shi gare shi kaɗai koma bayan wani. Allah subhanahu wataala yana son a shiga wannan masallaci ma ɗaki nashi, shi adda abinsa shi kaɗai ya keɓanta da shi, kuma yana son a kaɗaitar da bauta gare shi shi kaɗai a cikin wannan ɗaki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Mana lallai masallatai na Allah ne, kuma kar ku yadda ku sake ku bauta ma wani wanda ba Allah ba, kuma ana ku yi tarayya da Allah a cikin wannan masallatai. Haka wannan ya nuna cewa masallaci shine wuri bisa doron ƙasa, kasancewa ta ɗakin Allah wurin da an mafi soyuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma shine bagire bisa ga doron ƙasa wanda an mafi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shine a wuri wanda an mafi soyuwa a doron ƙasa ga me da mu'minai da sauran salihan bayi. Wannan shine ɗakin Allah. Don haka ko da jaraba aka yi ma wane ɗaki ne, wane ɗaki ne ko wane bagire ne an mafi soyuwa ga Allah a bisa doron ƙasa, an mafi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an mafi soyuwa ga mu'minai, mafi soyuwa ga salihan bayi, sai ka ce ɗakin Allah subhanahu shine masallaci. Wannan shine matsayin masallaci. Don haka masallaci yana da girma, yana da daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala sanadiyar wannan darajar shine Allah subhanahu wataala ya jingina masallaci ga kansa shi kadai. Saboda ne domin wannan lil ikhtisas ne. Wannan shi ake ce ma lil ikhtisas, ma'ana kamar Allah subhanahu wataala yana so ya nuna cewa masallaci ɗaki ne bisa doron ƙasa wanda ba na kowa ba ne, nashi ne shi kadai. Haka duk wanda ya yi yunƙurin ruguza shi to zai haɗu da sakamakonsa. Sannan duk wanda ya yi zamanta cewa ya taimake shi to babu shakka zai haɗu taimakon Ubangiji. Haka masallaci na Allah ne, shi yasa Allah subhanahu wataala yake son me yake son a raya shi. Za mu ga cewa masallaci tun daga farkon musulunci, tun daga farkon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan musulunci tun farko farko, za mu ga cewa masallaci a matsayin ɗakin Allah a doron ƙasa bai kasance wurin sallah kaɗai ba. An gane ko? Don haka takaitar da fahimta cewa masallaci wurin sallah ne shi kaɗai, to wannan kuskure ne. Tun daga farkon musulunci, tun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addinin, to manzo sallallahu alaihi wasallam bai takaitar da masallaci a matsayin wurin sallah kaɗai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bal ya ɗauki masallaci a matsayin me wuri ne da ake gabatar da abubuwa daban-daban. Wuri da ake gabatar da ne ake gabatar da wurare daban-daban. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo a farkon abin da ya fara dogara a kansa kuma ya fara tsarawa ya shirya shine ne shine masallaci. Saboda me? Saboda muhimmancin masallaci, kuma shine jagora na rayuwa. Duk wata nasara da aka samu a cikin musulunci, duk wata nasara da aka samu a cikin musulunci an same ta ne ta hanyar me? Ta hanyar masallaci, shine asali. Shi yasa za mu ga waƙafi na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi a rayuwa shine masallaci, shine waƙafi na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma wannan wani uslubi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda manzo Allah sallallahu addinin sa da ya zo da shi shine ya fara yin wannan. Wasu al'ummomi da suka gabace manzo Allah sallallahu wato ba su fara yin wannan al'amarin ba, na al'amarin waƙafin ɗaki zuwa ga Allah subhanahu wataala kamar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Al'ummomi suka gabata sun yi wasu abubuwa na ba da kyautuka ko gabatar da wani abu na ciyarwa ga waɗansu abubuwa da suke bauta ma, amma ba da irin wannan uslubi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Don haka shi yasa wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na mallakan wannan masallaci da tanadarsa daga da shi da al'ummar musulmai, shi yasa yau wannan masallaci ya zama mai Ya zama waƙafi ila qiyamis sa'a. Ina ma'anar waƙafi a nan? Shine abin da za a ce mutum ya tanada kuma ya shiryar da shiya domin al'amarin addini, kuma ya zama cewa ya kasance babe na sadaqatul jariya, sadaqat mai gudana har zuwa ila qiyamis sa'a. Kun ga yanzu ga masallacin Madina nan ko? Wannan masallaci har ila qiyamis sa'a yana nan, ko ba haka ba? Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ya auren manzo sallallahu alaihi wasallam, amma har yanzu masallaci yana tafiya kuma yana gudana. Saboda me? Saboda bisa ga asasin da aka gina shi bisa gare shi yasa aka yi masa ibarar cewa waƙafi ne da manzo sallallahu alaihi wasallam, farkon waƙafin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shimfiɗa a doron ƙasa ga al'umman musulmai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya babu shakka ya tare da masallaci, kuma ya sanya shi a matsayin me? Ya sanya shi a matsayin cewa bagire na taruwar al'umman musulmai, nan da yake taruwa da shi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsaye da sallah a ciki, ana tsaye da hudubobi, ana yin dukkanin wani abu da kasan abin da ya shafi al'amari na musulunci. To babu inda a hidikwatarsa sai ina? Sai masallaci. Sabanin fahimtar da muka yi ma masallatai a yau, sabanin abin da muka yi ma masallatai a yau, musamman mu ƙasar Hausa, wa'insu wurare suna ɗaukar masallatai suna yin wa'insu ayyuka wa'inda ne ayyuka ne wa'inda suka dace da me, da ayyuka da masallatai ya kamata a ce sun kunsa. To amma sabanin mu mafi yawanci kaɗan ne za mu ga wurare a ƙasar arewa, musamman arewa, za ga kaɗan ne ake raya masallatai ta fuskar yadda ya kamata a ce an raya shi. Haka masallatai, ko in ce masallaci yana da ayyuka masu faɗi waɗanda ya zama cewa aka yi ne akan keɓantar da masallaci da su. Don haka masallaci babba ne, duk da mun ɗauki cewa sallah ɗaya ke a ciki. Don haka manzo Allah sallam, mu dubi irin ayyukan da manzo Allah sallam, ayyuka masu yawa manzo Allah sallam yayi. Manzo Allah sallam hatta da asibiti, hatta da asibiti, abin da nake nufi da asibiti a nan shine ma'ana jinyar marasa lafiya an yi a cikin masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Don a nuna ma muhimmancin masallaci. Baƙi idan za su zo, manzo Allah ya kasance da tarbar su a ina? A cikin masallaci. Idan za a shirya wani abu, duk wani abu za a shirya na sulhu, na zama lafiya da kafirai, ko kuma abin da za a yi na shirin zuwa yaƙi, duka manzo Allah sallam bashi ne a gida, yana yi ina ne? A cikin masallaci. Yana yi ne a ina? A cikin masallaci. Idan wani abu ne da ya shafi sulhu da za a yi da makiya, ana yi ne a cikin masallaci. Idan wata huɗuba ce da za a yi juma'a, wani abu ya faru, huɗuba ko ta juma'a ko wata huɗuba ta wani al'amari mai muhimmancin gaske ga rayuwar musulmai, wanda ana son a kira al'ummar musulmai a ja hankalinsu, manzo Allah sallam bashi ne ko ina sai ina? Sai a cikin masallaci. Duk wani abu na tsare-tsaren na naɗawa ne zuwa ya jagoranci yaƙi kaza, manzo Allah sallam duka yana yi ne ba a gida yake yi ba, a cikin masallaci yake wannan sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan yana nuna me? Yana nuna mana irin muhimmancin masallaci. Abinda muke so muna a nan shine ashe masallaci da ake sallah a ciki, shari'a tana da manuhohi kuma ta ba wannan abin manufa, kuma ya kamata kowane lokaci musulmai su yi ƙoƙarin haƙƙaƙa, ma'ana su yi ƙoƙarin raya da tabbatar da manuhohin wannan masallaci da ɗakin Allah. Ba wai a zo ɗaya a yi sallah a wuce ba. Don haka bai kamata a ce har yau musulmai suna tahowa masallaci ɗaya suna zama su yi sallah, amma kullum da lura da ta shafi rayuwar sai da kullum kan suna rarrabe, alhali kuma suna zuwa su ne su yi hamsu salawat a cikin masallaci. Haka wannan yana nuna cewa akwai halal, akwai matsala, akwai wani abu da aka bari. Na daga cikin abin da aka bari shine wato ayyukan da masallaci yake yi na ƙoƙarin haɗa kan al'umma, na mai da al'umma musulmai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to an rasa shi. An gane ko? Saboda me? Saboda an bar abubuwa da musulunci ya tsara game da manufofi na me? Na masallaci. Shi yasa za mu ga malamai da yawa sun rubutu game da masallaci kawai, ayyuka na masallaci kawai a cikin society, ya ai masallaci kamar da aiki. Malamai na musulunci su irin wannan gudunmuwar da masallaci ke bayarwa a wajen raya al'umma, gudunmuwar da masallaci ke bayarwa wajen me? Wajen tarbiyyar al'umman musulmai. Duka wannan malamai sun rubutu akan wannan. Don me? Don tabbatar da matsayi na masallaci ɗakin Allah. Shi yasa Allah yake cewa wa man azlam mimman mana'a masajid Allah. Haka shi wanda yana cewa masallaci babban yana da matsayi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, in ban manta ba, a cikin Majmu'ul Fatawa yake zance akan cewa lallai a masallaci na daga cikin kaɗan abin da yake ambata cewa ne cewa kanatul masajid wato majami'ul umma wa mawadi'ul a'imma. Yake cewa lallai masallatai sun kasance, wato masallatai da ake bauta ma Allah subhanahu wataala a cikin su, wato sun kasance matattara ce ta al'umma, sannan sun kasance ne wato wurare ne na haɗuwar ne jagorori. Haka jagororin musulunci suna shirya abubuwan da suke a cikin masallaci, sannan suna jan ragama al'umma ne a cikin me? A cikin masallaci, a matsayin nan ne santa. Haka shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa me? Wa qad assasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam masjidahu al-mubarak ala taqwa. Don haka yake cewa Manzo sallan ya gina, ya asasa masallacinsa bisa ga takawa. Da sauran maganganun da Ibn Taymiyyah ya ci gaba da yi akan cewa me fakanat fihi salatu wal qira'a wa dhikr wa ta'lim al ilmi wal khutab wa ghayr dhalik, har zuwa ƙarshe maganganun da Ibn Taymiyyah. Amma halin shahid a nan, Ibn Taymiyyah a nan yana so ya karfan muna mazancin, ina kawo wannan domin karfar da zancen mu akan cewa masallaci kar mu takaitar da shi ga aiki guda, kawai a zo a yi sallah a watsi. A yana ɗauke da manuhohi sosai, kuma akwai ayyuka da ake buƙatar ana gabatarwa a cikin masallaci, musulmai su gabatar. Wannan yana da alaƙa da gyara rayuwa da tarbiyyantar da rayuwarsu. Na daga cikin tsayar da sallah, na daga cikin mai yin zikiri da kuma ambaton Allah da karantarwa da yin hudubobi da sauransu. Don haka wannan yana cewa wa'annan na daga cikin kaɗan daga cikin me daga cikin ayyukan da ake yi a cikin masallaci. Har inda Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa hatta siyasa ta shari'a da ake yi, to tana kasancewa ne a cikin masallaci. Ibn Taymiyyah yake cewa hatta da shugabancin da ake nadawa yana kasancewa ne a cikin masallaci, da dukkanin sauran abubuwa wanda ya sanya musulunci ya ci gaba, har zuwa ƙarshen maganar Ibn Taymiyyah rahimahullah. Duka waɗanda abubuwa suna nuna mana ne, suna nuna mana cewa babu shakka ashe masallaci yana da matsayi na musamman. Shi asirin da kaji Allah ya ce min man mana'a masajidallah, ya zama to cewa Allah ya keɓantar da masallaci ya kai ne shi kadai. Duk wannan yana nuna matsayin masallaci. Babu shakka daga cikin abubuwan da muka ambata duka na abin da ya shafi matsayin masallaci da kuma darajar da masallaci yake ɗauke da ita matsayin ɗakin Allah, dukkanin darajojin da masallaci yake da, to akwai daraja ta mafi ƙoli, ita ce mai, ita ce ta karantarwa. Yana da kyawu al'ummar musulmai su ɗauki ne, su ɗauki abin nan masallatai a wajen karantarwa addini, karantar da addini da kuma raya al'umman musulmai ta hanyar karantarwa. Wannan shine hanya mafi daraja, mafi ɗaukaka daga cikin ayyukan duka da masallaci yake tattare da su. Ina fatan mun fahimci wannan. Karantarwa yana da muhimmanci, kuma shine abin da an mataki na koli daga cikin abubuwan da ake buƙatar a rayar a cikin masallaci. Domin hatta da sallah wadda an gina masallaci wanda ita ce jagora akan wannan, ko kuma masallaci an gina shi a matsayin ne domin ya zama jagora na tsayar da sallah, to wannan sallah din ba ta kyautuwa sai an karantar da mai, sai an karantar da mutane. Haka mutane sai sun gane addinin Allah sannan ne za su iya tsaye da shi kamar da ya kamata. Don haka karantarwa tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma idan muka dubi tarihi na musulunci baki da tun daga farkon al'amari, za mu ga cewa har ila yawmina haza, za mu ga cewa karantarwa tana da tasiri ƙwarai a cikin masallaci fiye da ko'ina. Karantarwa shi yasa za mu ga magabata na farko tun daga shi manzo sallallahu alaihi wasallam shine farkon malami wanda karantar da sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin karatun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya sahabbai ya kasance ne a cikin masallaci. Sahabbai kuma manzo sallallahu alaihi wasallam aka samu abin da ke cewa at-tawrithul qiyadi, bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sahabbai suka ɗauka su ma karantar da al'umma. Duk abin da suka yi sun yi ne a cikin masallaci, kamar wanda tabi'ai su ma a cikin masallaci, tabi'u tabi'i. Duka wannan yana nuna mana ne muhimmancin raya masallaci da karantarwa, muhimmancin raya masallaci da karantarwa. Don haka ashe tun daga farkon tarihi har ila yau na haza, za mu ga cewa tarihi ya tabbatar da kenan aiki na karantarwa a cikin masallaci ya haifar da wato ɗa mai ido, ya haifar da alkhairori masu yawa inda ba a iya lissafar da su. Shi yasa malamai suka himmatu da wannan da kuma nuna muhimmancin karantarwa a cikin masallaci. Akwai babban malamin musulunci, Imam Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, a cikin littafinsa wato Al-Faqih wal Mutafaqqih, ya kawo cewa, ya kawo babi, ya buɗe wani babi da yake cewa babu fadl tadris al-fiqh fil masajid, wato babin da ke nuni akan falalar karantar da ilimin addini a cikin masallatai. Don haka Imam Al-Khatib al-Baghdadi a nan yayi maganu sosai na me, na kawo irin falala da ke ne da ke ga karantar da wato addinin musulunci a cikin masallatai, kuma ya kawo wani isnadi wanda ya zo daga wato Ahwas, inda yake cewa adaraknan nasa wa ma majalisuhum illa al-masajid. Yace mun riska mutane magabata waɗanda muka tarar kamin su shuɗe su ban mu, mun same su cewa abin da muka fahimta muka gani na al'amarin su shine ba su da wani mazauni a rayuwarsu, ba su da majalisa. Ba ka zuwa ka isko magabata wanga daba kaza, wanga ba su da dabobi, daba ta zama ba su da su, inda addaba su shine masallaci. Yace wannan yana daga cikin abin da muka risku mutane. Shi abin da an muhallin shahid a nan shine Khatib al-Baghdadi a nan ya kawo saboda karfar da wancan babin da ya buɗe ya maganganu, sannan ya rufe wannan babin nashi da wannan magana da wannan isnadi na Ahwas akan cewa sun tarar da mutane ba su da majalisa, ba su da majalisi na zama suna hira, su dai majalisun shine kawai wato masallaci. Wannan yana nuna ma irin matsayin masallaci a cikin addinin musulunci da kuma yadda ya kamata a raya shi ta hanyar karantarwa da ambaton Allah da sauran abubuwa da suka dace da shari'a. Akwai ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci shi ma Ibn Badis, Wanda shi ma rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan a cikin littafinsa da yake magana akan harka ta masallaci. Wannan zan karanta shi sosai saboda yayi magana mai kyawun gaske ƙwarai, ta inda ya yi ƙoƙarin alakantar da masallaci da mai masallaci, karantarwa da masallaci, sannan kamar yadda ka san alakan masallaci da sallah, ta yadda idan babu masallaci babu sallah, ko idan babu sallah babu masallaci. Kamar yana so ya nuna haka nan ne a alakan masallaci da wato sallah. To haka nan ya alakantar da alaka ta karantarwa mai na addini da ne da masallaci, inda yake cewa almasjidu wat ta'limu sinwan, wato da masallaci da karantarwa, ƴan uwan karantarwa a cikin sa, wato ƴan uwan juna ne, tare suke jere ga juna suke tafiya. Fil islam, a cikin musulunci, min yawmi zahar al-islam, tun lokacin da musulunci ya bayyana, to da karantarwa da masallaci tare suke tafiya. Da kaga masallaci to ka karantarwa, da ka karantarwa kaga masallaci. Shi abin nuni a nan cewa sinwan, an gane ko? Yake cewa fama bana nabi sallallahu alaihi wasallam yawma istaqara fi dar al-islam baitahu hatta bana al-masjida. Manzo Allah sallam tun lokacin da ya tabbata, mana ya zo a garin Madina a matsayin yayi hijira, manzo Allah sallam ya tabbata a cikin garin Madina. To manzo Allah sallam bai fara gina maka ne gida ba. Manzo Allah sallam bai fara tunanin cewa bari in mallaki gida na kaina. Farkon abin da manzo Allah sallam ya fara tunani ya mallaka shine ne, shine masallaci. Akwai wani fiqh nan mai girma wanda za a fitar a nan, shine ne, shine matsayin masallaci a cikin musulunci. Yadda manzo Allah sallam ya iso a garin Madina, kuma har manzo Allah sallam ya kasance ya samu a wajen zama a Madina, amma manzo sallam bai fara tunanin ya mallaki gida nashi na kansa ba. Abinda manzo Allah sallam ya fara tunani shine me? Shine masallaci. Ashe wannan ƙalubale ne ga al'ummar musulmai su gane cewa ashe masallaci na da sirri ƙwarai, musamman me na haɗa kan al'umma. Shine yake cewa hatta banal masjida, walamma banal masjida kana yuqimu sala. Manzo Allah sallam a lokacin da ya gina wannan masallaci nashi ya kasance yana tsayar da sallah a cikin sa. Kana yuqimu salata fi, ya kasance yana tsayar da sallah a cikin sa, wa yajlisu li ta'limi ashabihi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama a cikin wannan masallaci domin karantar da me? Domin karantar da wato sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Fartabata almasjid bit-ta'limi kartibatihi bis-sala. Yace sai manzo Allah sallallahu ya sanya alaka, ya hada alaka da hadaka tsakanin me? Tsakanin masallaci da karantarwa, kamar yadda yake da alaka da me? Da sallah, kamar yadda masallaci yake da alaka da sallah. Don haka kamar yana so yana cewa kamar yadda masallaci yake da alaka da sallah, haka masallaci yake da alaka da me? Da karantarwa. Sai ke cewa kama la masjida biduni salatin, kamar yadda kasance babu masallaci ba tare da sallah ba. Kama la masjida biduni salatin, kamar yadda babu masallaci ba tare da sallah ba, to kazalika la masjida biduni ta'limin, haka kuma babu masallaci ba tare da me ba, ba tare da karantarwa ba. Yace wa hajatul islam ilaihi ka hajatihi ila salati, buƙatar da ke ga musulunci zuwa ga karantarwa kamar yadda irin musulunci, yadda musulunci ke da buƙata a tsayar da sallah. Shi yasa za mu ga nasoshin shari'a da yawa da suka umarni akan me? Akan tsayar da sallah. Kuma mun san cewa wanda ya bar sallah da gangan kuma ya inkarin ta, mun san matsayinsa. Wanda kuma ya bar sallah ba tare da ya inkari ba, akwai hukuncin da za a yi masa ko. To duka wannan yana nuna cewa kenan musulunci yana da buƙatuwa da me? Da tsayar da sallah a cikin masallatai. To haka malai yake so ya nuna mana cewa to kamar wanda musulunci yake da buƙatuwa a tsayar da sallah a cikin masallatai, haka musulunci yake da buƙatuwar a tsayar da mai karantarwa a cikin masallatai, kamar yadda ake karantar, kamar yadda ake tsayar da sallah, to haka nan karantarwa ita ma a tsayar da karantar da ita. Malai yake cewa fala islam biduni ta'lim, babu musulunci ba tare da karantarwa ba. Wa li hadhihi al-hajja madan nabiy sallallahu alaihi wasallam ala imarati al-masjid biha. Yace saboda wannan manuwa, saboda wannan buƙata, manzo sallam ya doge wajen ne, wajen wato gina masallaci, wato a cikin ne, a cikin gidan Makka da abin nan garin da ya samu kai ne na Madina. Haka wannan ya nuna cewa manzo sallam a nan abin da muke so mu nuna duka akan da matsayin masallaci da Allah ya ce wa man azlama mimman mana'a masajidallahi. Wannan duk muna magana a takaicin takaitawa akan mai abin da ya shafi masallaci. Don haka masallaci bagire ne, kamar muka ambata, ɗakin Allah ne, kuma babu shakka shine ɗakin da an mafi soyuwa ga Allah a doron ƙasa, kuma shine ɗakin da an mafi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ɗakin da an mafi soyuwa a wajen muminai da sauran al'umman musulmai baki ɗaya. Don haka wannan ya nuna cewa masallaci yana da matsayi na musamman. Masallaci yana da matsayi, yana da falala. Na daga cikin falala wadda ke ga masallaci shine wato kasancewa Allah subhanahu wataala ya jingina shi gare shi.
Allah ya jingina ne, ya jingina masallaci zuwa gare shi. Wannan babi ne na sharaf kamar mun ambata ko. Mun ga lokaci za mu ga Allah ya ce an ce kitabullahi ko, an jingina littafi zuwa ga Allah. Wani lokaci a ce mai masjidullahi ko masajidullahi, wani lokaci a ce naqatullahi ko. Duka wa'annan yana nuna daraja abin da duka ga an jingina zuwa ga Allah yana nuna matsayinsa da darajarsa. Yana ce abin nan kenan mai girma ne, ba dan ƙari ba ne. Don haka daga cikin daraja ta masallaci shine ta yadda Allah subhanahu wataala ya jingina shi zuwa gare shi, kamar da Allah ya ce wa annal masajida lillahi, an gane ko, da kuma inda Allah yake cewa inna ma ya'muru masajidallahi, wanda yake raya masallacin Allah. Wannan duka yana nuna cewa Allah ya jingina ɗakin sa ko masallaci zuwa gare shi. Na daga ciki daraja da matsayi da Allah subhanahu wataala ya ma masallaci shine kasancewar masallaci Allah subhanahu wataala ya ne ya yi umarni da cewa a ɗaukakar da masallaci, a daraja tashi, a mutuntar da shi, kamar da Allah yake cewa mai fi buyutin azina Allahu an yurfa an turfa wa yuzkaru fi hasmuhu. Wannan yana nuna cewa babu shakka masallaci yana daraja kuma yana da matsayi. Kamar wada babu shakka masallaci daga cikin darajar da Allah ya masa shine Allah subhanahu wataala ya sanya wato zuwa masallaci ko kuma gina masallaci a raya da ko kuma raya shi, sawa'un mutum ya gina da kuɗinsa ko kuma ya zan an gina masallacin ya ƙoƙarin duk abin da zai kawatar da shi, zai sanya masallacin rayu ya zanto mai kyakkyawan amfani ga al'umma. To wannan ya nuna cewa dalili ne akan imani. Duk wanda ya kasance ya raya masallaci, to babu shakka ta hanyar ibada ne ya raya shi ko ta hanyar wani, duka wannan yana nuna cewa dai rayawa ya zamanta cewa ana amfanuwa da shi. Wannan yana nuna cewa babu shakka alama ce ta imani. Duk wanda kaga ya makaro a masallaci, wa in kana mutane a yau an waye gari wanda za a gani a cikin masallaci yana raya masallaci ta hanyar ibada, yana yawan zikiri, yana yawan ambaton Allah, yana yawan nafifi a cikin masallaci, sai a gane shi ba kauye ko ba haka ba. To wannan alama ce ta imani, alama ce ta imani. Wanda kaga yana hidima ga masallaci, ƙoƙarin tsaftatar da masallaci, ƙoƙarin share masallaci, wannan alama ce ta imani. Wanda duk kaga idan ya samu kuɗi na ƙoƙarin yi ma masallaci tsafta ta hanyar yi masa fenti, in akwai wani tsaguwa ya gyaggyara, alama ce ta imani. Kuma sai wanda Allah ya zaba Allah ke ba wannan dama. Haka alama ce ta imani kaga mutum yana ƙoƙarin mai raya masallaci, in ma ta hanyar ibada ko ta hanyar amfani da wata dukiyarsa na gyara shi ta yadda zai kyautatu. Babu shakka masallaci daga cikin hikimar falalarsa da karimcin da Allah ya yi subhanahu wataala zuwa ga masallaci shine kasancewa sanya masallaci daga cikin wato bagiren da an mafi daraja, mafi alkhairi a cikin doron ƙasa. Kamar wada Allah subhanahu wataala ya sanya daga cikin waɗanda gateman, ko kamar yanzu ka ce mai tsaron ƙofa ko, to mala'iku su ne ke tsaron masallaci. Ko wani irin masallaci ka gani a duniya, masallaci ɗakin Allah subhanahu wataala, daga cikin darajar da Allah subhanahu wataala ya masallaci kuma da ke nuna ma cewa masallaci ba ƙarami ba ne, masallaci babba ne, shine Allah subhanahu wataala ya sanya mala'iku suke gadin masallaci. Mala'ikun Allah suke gadin masallaci. Don haka kowane masallaci yana da mala'iku masu gadin su da Allah subhanahu wataala ke sanyawa. Don haka wannan daga cikin daraja da Allah subhanahu wataala yake nuna na masallaci shine ta yadda Allah ya sanya mala'iku. Mu dibi matsayin mala'iku, mu dibi irin matsayi na mala'iku. Karatu na baya mun yi magana sosai akan mala'iku da kuma yadda matsayinsu da irin halitta, wace irin halitta ce da darajar da Allah ya musu. To amma duk da haka mu diba mu gani Allah subhanahu wataala waɗanda ke Allah ke sawa suna tsaron masallaci su ne ne su ne mala'iku. Don haka wannan yana nuna ma daraja da matsayi da ke ga masallaci. Kamar wanda Allah subhanahu wataala ya tanadi ɗaki ko kuma gida na aljanna ga duk wanda ya gina mai masallaci. Duk wanda ya gina ma Allah subhanahu wataala masallaci, to Allah subhanahu wataala ya yi alwashi, ya yi alƙawarin cewa zai gina mai masallaci, zai gina mai gida wato a cikin me, a cikin aljanna. Don haka wannan yana nuna cewa masallaci yana daraja. Kamar wanda za mu ga duk wanda ya kasance zai yi tafiya ya bar gidansa zai zo masallaci kowane lokaci. In dai ka bar gida za ka zo masallaci, to duk takun da ka yi kamin ka iso daga inda ka baro, komi nisansa, komi nisansa, komi zamansa kusa, to idan ka zo masallaci Allah subhanahu wataala wannan takon da kake yi, to babu shakka Allah subhanahu wataala yana rubuta maka lada, kuma ana karkare ma zunubai sanadiyar wannan takon da kake yi, ba dan kuma zuwa mai zuwa masallaci. Idan zaka je kasuwa ba a maka wannan, idan zaka je ofis ɗinka aiki ba a maka wannan, ba wani wuri zaka je a maka wannan. Duk takon da kake yi idan ka bar gida, to kana cikin neman yadda Allah, kuma Allah subhanahu wataala duk takon da kai za a baka lada kuma za a shafe maka kurakuranka. To in ba zuwa masallaci ba, kun ga wannan yana cewa masallaci yana da me, yana da daraja ƙwarai da gaske, ta yadda za a baka lada kuma a yafi a shafe maka abin da kai na kurakurai. Sannan yana daga cikin wato girmama masallaci, ya isa ga ya nuna ma cewa me masallaci na daraja, Shi ɗaya kai fagen cewa da ka shigo cikinsa ko babu kowa, da ka shigo ɗai to kar ka zauna kai mai raka'a biyu, saboda mai babu mutunta da gaida shi, gaida masallaci ko ita ake ce mata tahiyatul masjid, gaisuwa zuwa ga masallaci. Wannan babe ne wanda ake buƙatar a nuna mutane cewa mai lallai masallaci yana daraja, lallai masallaci yana da mai, yana da matsayi na musamman wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi. Saboda mai ba mamaki da masallaci wannan daraja, saboda mai, saboda ɗakin Allah ne, kuma shi kaɗai ne ɗakin Allah a bisa doron ƙasa. An gane ko? Haka wannan ya nuna cewa masallaci da sauran waɗansu abubuwa na faloli daban-daban wanda Allah subhanahu wataala ya tanada ga ne ga wannan masallaci. Sai Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Allah subhanahu wataala ya ce ba su kasance ulaika lallai wa'annan ma yan bagi, ma'ana ai ma yan bagi, ma kana lahum ai ma yan bagi lahum, ai bai kamata a ce sun shiga a cikin wannan masallatayen ba alhali suna mai suna cike da tsoro a cikin zukatansu. A nan za mu ga cewa malamai sun ƙari juna ilimi game da wannan gabar cewa da Allah ke cewa ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ni Allah ke nufi da wannan ayar a nan ko wannan gaba? A nan malamai sun yi maganganu guda uku. Akwai daga cikin malamai da ke cewa a nan babu shakka Allah subhanahu wataala yana ba da labari ne, amma wanda labari ke ɗaukar ma'ana ta umarni. Allah subhanahu wataala yana ba da labari ne, wannan khabar ne, ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Mana Allah subhanahu wataala yana ba da labari ne a nan, amma labari ne mai ba da ma'anan umurni, kamar Allah na ba da umarni ne, kamar Allah na cewa la tumakkinu haula'i alladhina mana'u masajidallah. An gane ko? An yadkhuluha illa khaifin. Kamar Allah subhanahu wataala yana cewa labari ne Allah ka ba su, amma mai ba da ma'ana, mai ɗaukar ma'anar umarni, cewa Allah na cewa kar ku ba waɗannan da ya zama cewa suna hana mutane wato su rinka kiran sunan Allah a cikin masallaci Allah, kar ku ba su dama su shiga wannan masallaci face kawai sai in sun kasance suna masu halin tsoro. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka waɗannan fasara ta farko kenan. Wayansu malamai suka ce a nan ta biyu, fasara ta biyu cewa cewar da Allah yayi wa ma kana lahum ko an yadkhuluha illa khaifin, ai bi ma'ana ma yanbaghi lahum, ai bai kamata da su su shige shi, shi ake nufi nan, ai bi ma'ana baya kamata a gare su su shiga wannan masallaci. Wayansu malamai su kuma suka ce a wannan kashi na uku kenan, cewa wannan babin labari ne da Allah ka basuwa, ba mai ba labari ne mai ɗaukan umarni ba, kuma ba yana ɗaukan ma'anar yambagi ba. A'a, Allah dai labari na yake bayarwa akan halayen waɗannan mutane. Don haka cewa da Allah yayi wato ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, ma'ana kamar bai kamata gare su su kasance sun shiga a cikin masallatai alhali face suna masu tsoro. Wannan shine abin da ake magana a nan cewa ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Sai Allah ya ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Allah subhanahu wataala ya ce babu shakka suna ɗauke da wulakanci a nan duniya, ko a nan duniya suna ɗauke da wani kaskanci da wulakanci a nan, sannan a lahira kuma azaba mai za ta tabbata a gare su. A nan malamai sun ƙari juna ilimi da cewar da Allah ya a nan ula'ika, na ce ula'ika lahum fid dunya khizyun, suna da wani kaskanci ko wulakanci a nan duniya. Me ake nufi da wulakanci a nan? Wayansu malamai suka ce abin da ake nufi shine za su haɗu da kisa, wato kashi, kamar da aka kashe su, sannan waɗanda za a kama a matsayin hursunonin yaƙi kuma za a kama su a matsayin hursunonin yaƙi bayan an kashe wanda za a kashewa. Wayansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da khizyun a nan ba wai kashi ba ko kuma su kasance sun haɗa hannun musulmai ko hannun muminai a matsayin hursunonin yaƙi. A'a, abin da ake nufi shine ba da jizya ake nufi a nan, cewa walahum fid dunya khizyun shine ma'ana za su kasance suna masu ba da jizya a nan duniya, sun shiga kaskancin da sun haɗa hannun muminai ta yadda dole har sun kai ga dole sai sun yi ɗa'a ga muminai ta yadda za su ba da mai, za su ba da jizya saboda sun shiga ƙarƙashin jagorancin musulmai. Wayansu malamai suka ce wannan shi ake nufi. Wayansu malamai suka ce mai abin da ake nufi a nan shine mai, shine zuhurul mahadi, bayyanan mahadi. Lahum fi dunya khizyun shine wato mahadi zai bayyana, sannan kuma idan mahadi ya bayyana zai ɗanɗana musu abin da zai ɗanɗana musu, sannan wato zai sauko musu da hazima, ma'ana zai ci galaba a kansu su kasance ga hannunsa. Don haka wannan shine ake nufi da mai wato khizyun a nan. Sai Allah ya ce walahum fil akhirati azabun alim, kuma suna da azaba wadda an mai raɗi a ranar alkiyama. An nuna min lokaci yayi, a nan zan dakata. Abin na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Abin da muka yi kuskure Allah ya fi muna ya gafarta mana baki ɗaya. Wannan kuma da nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na yau.
Kuma kamar da ni ambata, muna masu jaddada godiya ga waɗannan baƙi namu suka halarce mu. Muna fata Allah subhanahu wataala shi musu jagoranci, kuma shi wafaka su, kuma shi karɓa muna ayyukan mu baki ɗaya da mu da su. Su ne waɗannan baƙi na Salsabil TV da kuma S Radio, wadda muka ambata cewa ofishinta na a garin Kalgo ko. Wannan dai su ne insha Allah. Kuma mun faɗi cewa wannan Salsabil ita ce wadda Malam Sheikh Malam Amin Daura yake jagoranta, kuma wanda wakilin su ko coordinator a wannan jiha ta Kebbi shine Malam Adam Attahiru, wanda aka fi sani da cewa Adamu Dan Agaji ko. Kuma masha Allah malam yana tare da mu. Muna fata Allah ya saka da khairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.